الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda yau ina jin muna nawa muke gwada? 21? 23 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah a wancan 10 yake ko? 10 ko 11? 12 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan 7, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026, don ci gaba da karatun littafinmu na Alfikihul Mayassar, wanda muke gabatar da karatunsa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imamu Ahmad, wanda ke kan sabuwar titin sabuwar makarantar ɗan kuda a cikin wannan gari na Illela, kuma a wannan jiha ta mata Sokoto. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin daidai, ya ba mu ikon aiki da abin. Idan masu kallon mu da sauraron ba su manta ba, muna cikin babe na 18, wanda ke bayani kan abin da ya shahi ihya'ul mawat, rayar da gonaki waɗanda suka mutu ko kuma waɗanda za a sara ba mai su, ka zo ka sara ka gyara ka noma. Mun ji bayanai akan wannan al'amarin a addini, mun kuma yi bayanin sharuɗan wannan ihya, mun kuma shigo cikin bayanai na abubuwan da ke tabbatar da wannan ƙa'ida ta rayar da gonaki waɗanda ba mai su don kai noma. Yau za mu tashi matsala ta uku, babu a almas'alatu thalitha ba'd al-ahkami al-muta'alliqa bihi, sashen hukunce-hukunce da adda alaƙa da wannan babi. Na wani littafi shafi na 264 ne, a? Ko kuma naku 274, akwai tsare 10 kenan ko? Da sai mana ya ce a hukunce-hukunce da adda alaƙa da wannan babi. Abu na farko, man ahya shay'an min ardil mawati faqad malakahu. Mala ya ce ka'ida ta farko da ya kamata mu sani, dukkan mutumin da ya raya wata gona wadda ba mai ita, ya zo ya sara a daji, ya gyara, ya cire duwatsu, ya cire dukkanin abin da ake cirewa, ya raya wannan ƙasar, to haƙiƙa ya mallake ta, ta zama mallakarsa. Li umumil ahadith mutaqaddima, saboda hadisan da suka gabata. Wa minha qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin hadisan da muka karanta akwai maganar manzon Allah da yake cewa man ahya ardan maitatan fahiya lahu, duk wanda ya raya gona ko ya raya wata ƙasa matatta wadda can da ba a nomanta, saboda yanayin kila tana wani wuri inda daji ne sunkuru, sai ka zo ka sara ka gyara ka raya ta da dukkan abin da ake raya gona da shi, kama tun daga Sare itace da ɗebe duwatsu da sanya taki da ɓuɓɓugar da wani abin da ya shahi ruwa ko abin da ya kama da shi, duka wannan nau'uka ne na raya gona ko? To manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan, to gona ta tabbata akan shi, ta hice, ya mallake ta kenan. Abu na biyu, harimul ma'amuri la yumlaku bil ihya'i, li'anna malik al ma'muri yastahiqu murafiqahu. Yace wato abin da yake a laifi ne ga mai rayawa, ma'ana ga wanda zai ɗauki gona ya raya ta, ya sanya mata duk abin da ya kamata a sanya mata, ya je ya watan ya raya abin da bai mallaka ba. Wato idan wurin da adda wani sarki ne ko shugaba, to dole ya nemi mallakar wannan wurin daga shugaban da ke ainihin mulki a wannan ɓangare, saboda shi mai rayawa bai cancanci ya raya wannan gonar ba sai da izinin wanda ke mulki a wannan ɓangare. Abu na biyu ko na uku ko, li'imamin muslimina iqta'ul ardi almawat. Ya halatta ga shugaban musulmi wanda ke shugabanci a wannan ɓangaren, iqta'ul ardi, yanka wani yanki na ƙasa, an gane ko? Almawat, watan a shi yanka wani yanki na ƙasa matatta, ya bayar da ita liman yuhyiha, ga wanda zai raya ta. Babu laifi shugaba ko sarki, kama a ce uban ƙasa ko irin masu mulki sarakuna, su je su yanka maka wani wuri a cikin daji, su baka izini ka je ka raya wannan abin, kuma in ka raya ta zama mallakarka. Wannan ya halatta ga ainihin shugaba na musulmi. Li hadithi Wa'il ibn Hujr, saboda hadisin wani sahabin Annabi mai suna Wa'il dan Hujr, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah, aqta'ahu ardan bi hadari mautin. Yace manzon Allah ya yanka ma wani mutum gona a wani wuri da ake kira hadar maut, wato wani wuri ne, wani daji ne, sai manzon Allah ya zo ya yanka ma wani mutum, ya ce ya ci gaba da noma. To mala ya ce wannan dalili ne akan cewa shugaba na musulmi ya halatta ya yanka wani wuri na gona, ire-iren waɗannan wurare matattu, ya bayar da su ga wanda zai raya su. Yana da hurumi da dama yayi wannan. An gane ko? In yayi wannan ba zalunci ba ne. Abin da yake zalunci shine wani ya raya ya zai ya karɓe ya ba wani wanda yake so, wannan ya zalunci. An gane? Ya noma, ya duk abin da yake yi. Kuma idan ya je ya noma, ya sara, ya noma, ya gyara, to kuma gonar ta zama mallakarsa. An gane ko? Ya an tambaye ka waye baka, shine wannan sarkin, don shi yana da hurumi na yayi wannan. Abu na huɗu, mala ya ce yajuzu lil imami an yahmi al-ushba fi ardil mawati li ibli sadaqa. Ya halatta ga shugaba, jagora ko sarki ya yi ƙoƙarin keɓance wani wuri da yake da itace ko hakukuwa ko ciyawa ta dabbobi, ya keɓance ta, ya yi abin da ake ce ma hurumi ko? Duk wanda ya rayu ƙasar nan ya san inda ake kira hurumi. Za ka tarar da in ka je wasu ƙauyuka ko wani ɓangare, za ka an keɓe wani wuri mai yawan gaske, sai a ce wannan hurumi ne nawa? Na sarki. An gane ko? Shi ake ma nomansa, shi ake gyara shi a wancan lokaci, a yi mai noma, a sare, a kai mai gida, kuma ciyawa idan sha dabbobi ya turo su ce amfani da ita. An gane ko? Ina jin ma har yanzu akwai ire-iren waɗannan wurare nan wajen ƙauyen abin nan Tudun Guda ne ko? Akwai irin waɗannan hurumi na sarki. To shine ya halatta ga sarki ko shugaba ko jagora ya zama yana da wani hurumi ko zai keɓance wani wuri saboda Waton ainihin a tanadi wannan wurin don dabbobin sadaka wanda ake karɓowa na zakka da na yaƙi wanda ake zuwa su wajen yaƙi. An gane ko? Da dabbobin da baitul mali take saye saboda yaƙi, saboda a kai su wannan gonar a aje su don su dinga cin abinci a wannan gonar. Sai shugaba ya samu wannan hurumin don me? Don aje wa'annan dabbobi. Shi ma yana da hurumi sarki yayi wannan, ba zalunci ba ne. Wa khairul mujahidin, kuma saboda a tanadi dabbobin masu jihadi a kai su cikin wannan gonar, za a yi wannan, kuma ya halatta sarki ya yi wannan. Idza ihtaja ila zalika, idan an buƙatu zuwa ga wannan, idan akwai buƙatar haka, to ya halatta sarki ya sara wata gona cikin ire-iren waɗannan gonakin da ba mai su, matattu ne, sai ya sara su ya gyara su, a riƙe wannan wurin a matsayin hurumi wanda za a dinga kiyan dabbobin sarki da kuma dabbobi na musulmi na jihadi da sauran ababen da ya kama da su. An gane ko? Idan har buƙatar haka ta kama, kenan ba dole ne ba. Walam yakun fihi dhiqun aw mudarratun, in ya zamanto babu matsawa ga talakawa ko ga masu abubuwa, kar ya zamanto za a bi wannan da a karye wani, a amshe gonarsa, an gane ko? Ko a amshe hilin gidansa, ko a amshe wani abu na mutum, a tankwara mai, a tilasta mai don a mayar da wannan gonar a matsayin hurumi. To ya an kai wannan ba a daidai ba. Amma ire-iren waɗannan gonakin da muke magana, to sarki yana iya sara su ya keɓance su don waɗannan abubuwa. Shine ma ya ce idan ya zamanto babu diƙun, matsawa ga talakawa ko bayan Allah, aw mudarratun, ko kuma in ya zamanto babu cutarwa. Musulunci ya hana ka cuci wani ko da ko kai jagora ne. Kamar yadda Allah ya baka kiyan dabbobin, haka Allah ya baka kiyan su wa'annan mutanen. Kuma yadda Allah zai tambaye ka haƙƙin wa'annan dabbobin da zaka amshe gonaki ka ba su, haka Allah zai tambaye ka gobe da kiyama haƙƙin wa'annan bayan Allah. Kenan da dabbobin da mutanen kowanne shi da haƙƙi a kanka. An gane ko? Kuma dole ka kiyaye haƙƙin kowa, kar ka zalunci ɗan adam don ka taimaka ma dabbobinka. An gane ko? Shine ma da ya ce in babu cutarwa alal muslimina, akan musulman da kake jagoranta. Walaysa dhalika li ahadin siwa Imam al muslimina, siwa Imam al muslimin. Babu wanda adda wannan hurumi da wannan dama na shi wannan aiki sai jagoran musulmi, sarki, an gane ko? Basarake, shugaba, jagora, shi kadai adda wannan dama ya sari gona saboda a tanadi dabbobin jihadi, a tanadi dabbobin sadaka wanda ake kawowa fi sabilillahi. Amma in ba wannan ba, wani ɗan kurkutun sarki ko wani buharan sarki ko wani yaron sarki ko wani wanda adda alaƙa da shugaba bai da dama yayi wannan. In an bar shi yayi wannan, to kuma kai Allah zai tambaya kai sarki. Amma kai an ka ba dama, kuma kai ma da sharaɗin kada ka cutar da wani musulmi daga cikin musulman da kake jagoranci. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. Wa huwa mashru'un lil maslahati al-amma. Wannan an shar'anta sarki ya samu hurumi saboda maslaha ta game gari, ta kowa da kowa, domin tanadar ainihin kayan yaƙi ai maslaha ce ta mutane ko? Tare da kuma kayan jihadi na musulmi shi ma maslaha ce ta mutane, kowa amfaninsa ne. Domin in ba sojojin yaƙi, ba makamai, kaga a ƙarshe a abun nan zai zamo ku ne musibar za ta afka a kanku. Don hakan ga tanadar kayan yaƙi shi kuma wannan maslaha ce ta kowa da kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa fi wa mala ya ce fa fi hadisi Sa'ab bin Jathama marfu'an: la hima illa lillahi wa rasulihi. Wannan ya tabbata saboda hadisin Sa'ab bin Jathama, ya ce an ce manzon Allah ya ce: la hima illa lillahi wa rasulihi, babu hurumi sai ga Allah da manzo.
Allah yana da hurumi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hurumi. An gane ko? Amma hurumin Allah shine muharimahu, kamar yadda ya tabbata hadisi. Ala inna li kulli malikin hima, kamar yadda a cikin hadisi ko? Annabi ya ce ku saurara, kowane sarki yana da hurumi, gonar da zai keɓance wanda za a dinga kula da ita saboda irin waɗannan abubuwa na maslahohin dabbobin jihadi da abin da ya kama da shi. Ya ce wa inna himallahi, amma hurumin Allah muharimahu, shi Allah ba gona a gare shi irin wannan. An gane ko? Hurumin Allah shine abubuwan da ya haramta. Ita a gonar Allah baya son ka shiga wannan gonar. Kamar yadda idan sarkin garinku ya keɓance wata gona a matsayin hurumi, baya buƙatar ka shiga wannan gonar ba da izininsa ba, ko ka sa dabbobi ba da izininsa ba, ko a ci haƙƙin wannan gonar ba da izininsa ba. To haka shi ma Allah yana da hurumi, amma huruminsa shine abubuwan da ya haramta. In ya ce kar a yi zina, to wannan hurumin Allah ne. In ya ce kar a yi shirka, wannan hurumin Allah ne. In ya ce kar a yi luwaɗi, wannan hurumin Allah ne. Kar ka kutsa cikin wannan hurumin. Da ka aikata wannan aiki, to ka kutsa cikin hurumin Allah. To shine a wannan hadisi yake cewa la hima illa lillahi wa rasulihi, babu hurumi sai ga Allah da manzo. Wa ma'ana hamahu ay ja'alahu himan, abinda zai sanya shi ya zamanto kararre, an keɓance shi, domin kalmar hima tana nuna ainihin watan karewa. An gane ko? Shi da sa lawai ya samu suna daga wannan hima ɗin, sai a ce muhami ko lawai kenan, wanda ke kare ka, ya kare laifin da kai, sai aka ce muhami, mai karewa kenan. To hima shine hurumin da an ka keɓance, an ka kare shi, an ka hana kowa ya shiga saboda ainihin a nawa ne. Ai mahzuran la yuqrabu, ana nuhin abinda an ka keɓance shi, an ka hana a kusance shi, shine ma'ana. To babu laifi ai wannan. A wannan babe ya riga ya ƙare babin da yake bayani akan ihya'ul mawat. Sai babe na 20, albabul 20, babe na 20 daidai a cikin kitabul mu'amalat. Kar ku manta, duka wayannan abubuwan da muke karatu muna cikin kitabu ne na mu'amalat, abubuwa na mu'amala na ɗan adam, abubuwan da za ka tuɗaye da su, abubuwan da za su faru gare ka ko su faru ga wani, shine ake maka bayanin dokokin Allah cikin wayannan ababe don ka kiyaye, ko da ka samu kanka a ciki, ka san menene haƙƙin Allah a cikin wayannan ababe. To babe na 20 shine alji'alatu, wa fihi mas'alatani. Alji'alatu, mala yace abinda aka ne da ji'ala shine sanya wani jinga ga wani aiki da kake buƙatar wane maka. An gane ko? Wanda duk yayi kaza, to zan bashi kaza. Wataƙila ɗanka ya ɓata, sai ka ce to duk wanda ya ga wannan ɗan na sanya mai watan tukuici. An gane ko? Shine ji'ala, tukuici. Ka ba da tukuicin abu kaza saboda wani abun da ka sa a hanga ma ko a duba ma ko a aikata ma ko a yi maka shi, shine ji'ala. An gane ko? Shari'a musulunci tana da hikimomi daban-daban, kuma babu abin da ta bari ƙofa buɗe kawai. Komai inda ya addini ne, to Allah da manzo sun yi magana akan wannan al'amari. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Al-mas'alatu al-ula ma'anaha wa hukmuha. Mas'ala ta farko shine zai bayanin menene ma'anar al-ji'ala, tukuici, kuma menene ma'anar hukuncin tukuici a musulunci. Sai mana ce abu na farko, ma'anarta alji'alatu iltizamu iwadin ma'lumin, lazimta wani biya wani sananne, ka lazimta ma kanka biyan wani abu sananne. Kamar yadda muka ce, Sai ka ce idan an yi ma abu kaza, za ka fara tukuicin kaza. Idan an ganan ma ɗanka da ya ɓace, kana da tukuicin kaza. Wanda ya ga abu kaza nawa, zan ba shi tukuicin kaza. An gane ko? Wannan kalmar ta tukuici shine mala yake son ya yi mana bayani menene matsayin shari'a musulunci akan ta. Shin ya halatta ka sanya tukuici akan wani aiki da za a yi ma? Sai mala ya ce ala amalin mu'ayyinin, ka sanya tukuici akan wani aiki ayyananne wanda za ka bayyana, ka ce in an yi ma kaza, ko in an ganan ma kaza, ko kuma in an yi ma kaza, to zan ba da kaza. An gane shi? Mana ya ce bi qata'in nazari an fa'ilihi, shine ta hanyar yanke wani kallo daga wanda zai aikata shi. An gane ko? Wanda ya ganan min kaza, to zan ba shi tukuicin kaza. Sai mala ya ce misaluhu, idan ba gane abin da muka faɗa ba, sai mala ya fara misali. Sai mala ya ce alji'alatu, misalinsa an ya ƙula, shine mutum ya ce man wajada sayyarati almafqudatu, duk wanda ya ga wato ainihin mota ta da tabbace. Man wajada sayyarati, duk wanda ya samu mota ta almafquda, wadda an karaɗe ba a ganta ba, kina an ɗauke mota ko an ɗauke mai mashin, Allah ya kare, ko an ɗauke mai kuɗi, ko an ɗauke mai wani abin amfani, sai ce to wanda ya same ta ya ganta, falahu alfa riyal, zan ba shi riyal 1000. Wannan a Hausance ya sunan shi? A tukuci ya sunan shi ko? Abinka ya ɓace, sai ka ce wanda ya gan shi zan ba shi riyal 1000. Wanda ya ga mota ta da taɓace, zan ba shi 100,000, zan ba shi miliyan 1. Kuma ka sanya wannan tukuici ka yaɗa. To wannan a shari'a ya halatta? Sai ma ce eh, ga bayani nan. Hukumuha wa adillatuha, hukuncin wannan aiki, ba da tukuici ga wani abin da kake so in an ganan ma ko in an saman ma. Sai ma ce wa hiya min al-uqudi al-mubaha shar'an, ba da tukuici ga wani abin da kake son a ganan ma in an gan shi zaka ba da tukuici. Wannan wani kulli ne wanda shari'ar musulunci ta riga ta halatta, ta yadda ai wannan. Shari'a ta yadda Faruku ce wanda ya ga wayata, to zan ba shi tukuicin ₦100,000. Ka zaburar da wa'inda za su je su nemi wannan abin. Wanda ya ganin min ɗana da ya ɓata shekara kaza ko wata kaza, zan ba shi tukuicin kaza. Wannan ya halatta a shari'a musulunci. Kuma wannan halaccin ya zo tun kafin ba shari'a musulunci. A lokacin Annabi Yusuf da babansa Annabi Yaqub da ‘yan uwansa, an gane ko? Wanda suka kulla masa makirci, Allah ya kai shi inda ya kai shi. Cikin dubarun da ya yi wajen haɗuwa da ɗan uwansa Bunyaminu, a lokacin da suka zo wurin awo, ya gane su, ya san su, amma su ba su san shi ba. Yana son ya yi wasu dubaru da za a zo mai da ɗan uwansa wanda suke uwa guda uba guda. Sai ya saka ainihin abin awo a cikin jikkar ɗan uwansa Bunyaminu. Bayan sun kulla kaya, sun aza saman dabbobi sun je, sai ya same yokuwa ya yokuwa cewa a dawo su wa'annan mahayan dabbobin wanda suke awon abinci su dawo, lalle an ɗauke ma'aunin sarki. Sai kuma ya ce wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Fa'adhana mu'adhdhinun Ayyataha al'iru innakum lasariqun. Sai mai yaukuwa yaukuwa ce, kai, ku dawo, lalle a cikin ku akwai barai. Innakum lasariqun, ba duka sake nufi ba, amma lalle a cikin ku to akwai barai, akwai wanda ya sata. Suka ce, wallahi tallahi ma ji'ina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Wallahi mu zo wannan ƙasa ba dan mai banna, kuma ba mu kasance masu yin sata ba, mu da ɗai ba mu san abin da sata ba. To a ciki Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ya umurci bafadansa cewa ya yi musu bayani ga abin da aka sace, su yi ƙoƙari su dawo da shi, kuma ya sanya tukwici ga dukkan wanda ya ɗauki wannan abin an ka gan shi a cikin kayansa, to yana da kayan raƙumi ɗaya. Kuma ya ce, wa ana bihi za'im, ni ne mai biyan wannan abin, ni zan ba da wannan tukwicin. Ashe kenan wannan ƙarara ya nuna mana ba da tukuici ga wani abin da kake so a ganin maka ko a aikata maka wani aiki, wannan ya halatta. Duk da yake shar'u man qablana, shari'a wani saka wace gabanin mu ne, to amma kuma ba a shahe ta ba a cikin addinin mu. Shi ne sa malamai suka kafa wannan a matsayin dalili. An gane ko? Nassin Qur'ani ya tabbatar mana halaccin haka. To kuma za mu ji dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna nasan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam marru bi hayyin min ahya'il arab. Abi Sa'id al-Khudri yake ba da labari cewa wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun biya wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Larabawa. Suna cikin tafiya, wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka biya wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Larabawa. Fastadafuhum, sai suka nemi su saukar da su. Lokaci yayi na bacci, suna buƙatar, don Allah ku taimake mu ka saukar da mu wannan garin naku saboda mu huta, mu ci abinci, mu sha, mu ɗan kwanta, saboda muna cikin tafiya. Falam yudayyifuhum, amma sai suka ƙi saukar da su a matsayin baƙi. An gane ko? Kun ga ba yau aka fara matsolanci ba ko? Ba yau aka fara rashin imani ba. Don ai wani nau'i ne na rashin imani ba ko ya ce yana son ya sauka a inda kake a garinku. Wancan lokacin ma da al'amari bai lalace ba. An gane ko? Yanzu wataƙila za mu ga wata cewa to ai al'amari ya lalace, wataƙila ɓarawo ne ko wataƙila kaza ne. An gane ko? To wancan lokacin duniya tana lafiya. Amma sai suka ƙi su saukar da su a matsayin baƙi. Kuma wa'annan bayan Allah sahabban Annabi ne ha. Suka ce, ina, mu al'adar mu ba ma saukar da baƙi. Shi ko duk garin da ba a saukar da baƙi, albarkarsa tana taƙaita. Ma'ana ana cire albarka don shi baƙo rahama ne. Shi ne sa kuma ga babu inda ya kai albarkan Makka da Madina. Saboda kullum baƙin Allah suna sauka, kuma gwargwado ana musu hidima, ana karrama su, ana girmama su. Zaka kullum albarka Allah tana sauka a wayannan garuruwa. To duk garin da ake wulakantar da baƙo, babu shakka alkhairin sai na karamta. An gane ko? A inda kuma ake saukar da baƙo a karrama shi, a girmama shi, Allah yana sanya albarka a wannan wurin. Domin wani nau'i ne na at-ta'awunu alal birri wat taqwa. Kamar yadda Allah ya umarni wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. In muka ɗauki tarihin magabata tun daga sahabban Annabi, za mu ga mutane ne masu karrama baƙo. Mu dubi kissa Annabi Ibrahim da ya wa'annan baƙin, yadda ya karrama su, ya je cikin gaugawa, ya ɗauko dabba ya yanka, ya yi kaza, ya kawo abinci, ya aje musu, ya ce su ci. Ya sa ainihin ido ya ga cewa ba sa cin wannan abincin.
Bai san mala'iku ne ba, su ko mala'iku ba dama ba sa ci ba sa sha. Amma saboda bai san gari ba, bai san ko su waye ba, ya ɗauka mutane ne. Amma ka dibi irin yadda Qur'ani ya bamu labari yadda ya girmama wa'annan baƙin. To wannan yana nuna ɗabi'ar mutanen kirki, suna girmama baƙi. Allah ya gafarta mana. To shine sai suka ki saukar da su a wannan ƙauyen nasu. To me ke faruwa? Sai suka koma gefen gari, bakin daji suka sauka. An ƙi saukar da su a cikin ƙauyen, sai suka koma can daji, suka ainihin sauka a gindin wata bishiya ko wani icce daga cikin itace, suka zauna, suka ci abinci, suka yi duk abin da suke yi. Ana cikin wannan, faludiga sayyidul hayyi, sai wani ƙwaro maciji, wani mai sharhi ya ce maciji ne ya sari sarkin wannan garin. Wasu suka ce a'a, kunama ce. Wasu suka ce a'a, dai wani ƙwaro ne daga cikin ƙwari masu cizo suka ciji sayyidul hayyi, shugaban wannan ƙauyen. Aka yi neman magani, sarki ya shiga cikin matsala, hankali ya tashi, an kira duk wanda ya iya ya yi, ba a samu nasara ba. To sai suka yi shawara, mutanen can wa da muka hana ma masauki, ba mamaki suna ɗauke da wata baiwa daga cikin baiwar da Allah yake ba bayonsa. Kun san so da yawa sai ɗan adam ya shiga cikin matsala sai ya gane ya yi kuskure. An gane ko? Yanzu sun shiga matsala, da haka sun gano sun yi kuskure kin saukar da wa'annan bayan Allah a wannan ƙauyen nasu. Yanzu kuma ga buƙata ta taso wanda ana da buƙata a tunkari wa'annan mutanen. Don haka ga faqalu lis-sahabati, sai suka tattara suka tai suka ce ma wa'annan sahabban da suka nemi a saukar da su, sai suka ce: hal fikum min raqin, shin ko a cikinku akwai mai tawada, akwai mai ruƙuya? Saboda sarkin garinmu wani ƙwaro ya cije shi, ba zaman lafiya, hankali ya tashi, ya sha dukkanin abin da mu mun ka sani ana sha don a warke, bai warke ba. Hal fikum raqin, ko kuma hal fikum min raqin, ko a cikinku akwai wani mai ruƙuya, mai tawada? Qalu na'am, sai sahabban annabi suka ce eh, a cikinmu akwai masu tawada, akwai masu ruƙuya. Lakin la naf'alu illa an taj'alu lana ju'ilan, sai dai mu kan ba za mu yi muku wannan tawada ba sai in har za ku sanya mana wata jinga, wani tukuici da za ku ba mu. To kun ji shine muhallin shahid ko? Ba ma yi muku tawada sai in har za ku ba mu tukuici na musamman. Idan har mun yi ya warke, to ku ba mu wannan tukuicin. A kware ko, tun da mun ma amur shi imani ko, to mun ma sai mu ɗan yi namu abin ko, tun da an gwada mana rashin karimci, to mun ma sai mu gwada namu rashin karimci. Inda sun saukar da su, kuna ganin za su yi wannan aiki? Za su nemi tukuici? Sai dai in sun ba su karɓa, amma ba za su ce ba su an gaba. Sai suka ce to mu kan ba za mu yi muku ba sai in za ku ba mu tukuici idan ya warke daga ciwonsa. Faja'alu lahum qati'a shiyahin, da suka ce eh, za mu ba ku wani yanki na dabbobi, ba dabba ɗaya ba. Idan kun yi mai tawada ya warke, to za mu ba ku wani yanki, wani garge na dabbobi za mu ba ku a matsayin tukuici. Shi ne sa malamai suka ce ya halatta ma a nemi a yi jinga da mutum a lokacin da za a ba shi magani ko za a warkar da shi akan wani rashin lafiya. Sai dai rashin yin hakan kuma ba laifi ne ba, shi ma ya fi, tunda ba kai ke ba da maganin ba. Suka ce su ma wa'annan dalilin da yasa suka sanya wannan tukuici saboda abin da aka yi musu. An gane ko? Faraqahu rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah yayi musu ruqya.
Bi fatihatil kitabi, abin da kawai ya karanta Fatiha. To Fatihan nan so ɗaya ne ya karanta, ko so biyu, ko so uku? A nan masu sharhin wannan hadisi suka yi ta sharhi. Wasu suka ce tunda ya ce faraqahu rajulun minhum bi fatihatil kitab, yana nuna Fatiha kadai in ka karanta kan nemi waraka, Allah zai warkar da marashin lafiya. Wasu suka ce a'a, sun karanta wannan Fatiha ne so uku. Wasu suka ce a'a, sun karanta wannan Fatiha ne so bakwai. Sai suka tofa ma shi wannan marashin lafiyar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da shi, saboda Alƙur'ani waraka ne. An gane ko? Haka Alƙur'ani, haka Allah ya bamu labari cewa Ƙur'ani waraka ne, dukkaninsa waraka ne, kuma ana neman waraka da Alƙur'ani, domin wa'annan bayan Allah sun nemi waraka da wannan sura mai albarka, kuma Allah ya ba wannan bawan Allah lafiya. An gane ko? Don haka ya tabbata tun Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka bashi labari, ya tabbatar da aikin da suka yi. An gane ko? To karanta Fatiha ga marashin lafiya, a tofa mai a ruwa a bashi ya sha, yana warka, Allah yana warkaswa. Tare da cewa ba shi kadai ne addu'o'in da manzon Allah ya karantar ba, akwai addu'o'i daban-daban da manzon Allah ya karantar in ana neman waraka. Akwai karanta muta'awwidatai, qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbin nas, a sanya a cikin ruwa a riƙa shafawa inda ake jin raɗaɗi. An gane ko? Akwai kuma dai wasu addu'o'i da manzon Allah ya karantar, kamar addu'ar da manzon Allah ya karantar idan akwai abin da ke ciyo na wata gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan adam. Manzon Allah ce za a sanya farce a cikin baki, a tsotso nan ruwan na miyan, a danna ƙasa, sai a dinga gogawa inda ake jin raɗaɗi, ana cewa bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Manzon Allah ya ce duk wanda aka yi ma wannan, Allah zai warkar da shi a inda yake jin wannan raɗaɗin. A sa hannu cikin baki, a tsotso miyon, sannan a saka shi saman ƙasa, a gogo ƙasa, sai a aza wannan hannun saman inda ake jin ciwo, sai a dinga wannan addu'ar ana gogawa: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Ana wannan, ana karantawa, ana gogawa, Allah yana warkar da marashin lafiya. Kuma wannan mujarrab ne. Satin da ya gabata na jarraba wannan, kuma wallahi Allah ya karɓa mini. Ina nan zaune aka kira ni aka ce da ya ta bata lafiya. Na zo ni tarar da ni ke fara, sai aka ce haka ɗaya kawai aka ga kawai tana ciwo, kawai ta faɗi ta zauna ta kwanta. Kafin in yi likita sai na tuno da wannan addu'ar. Wallahi kawai sai na ci gaba da yin wannan addu'ar. Ina da yaƙini tun da manzon Allah ya faɗa. Ina yin wannan, na ƙare, sai na ɗauke ta na aje ta saman abin nan gado, ni aje ta. Ni sake dawowa na yi sallar isha'i, na koma, ko na koma an ga ce ai tana warginta. Allah ya bata lafiya. Ka yi wannan da yaƙini cewa lalle manzon Allah ya faɗa, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sadiqul masduq shine ya faɗa. Ka yi wannan da yaƙini, Allah zai baka lafiya. To wannan misali ne na abubuwan da suka zo daga bakin Annabi ko sahabbai da ake neman waraka da shi, kamar yadda wannan bayan Allah suka nemi waraka da wannan sura mai albarka, kuma Allah ya warkar da wannan bawan Allah mai rashin lafiya. To kai ma in za ka yi, ka karanta wannan Fatiha, ka bashi ya sha a ruwa, Allah zai bashi lafiya. An gane ko? To shine ganin fabara ar-rajulu, sai wannan mutum ya barranta, ma'ana sai ya warke daga wannan rashin lafiyar. Fa'atauhum bishiyahi, don haka ga tun da dama an yi jinga ko kuma an sa tukuici, sai aka ɗauko mai wa'annan dabbobi a matsayin tukuici, aka kawo ma wannan bawan Allah. Faƙalu, lokacin da suka karɓi wa'annan dabbobi sai suka ce, La na'khudha hatta nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu karɓi wa'annan dabbobin ba mu je mu yi amfani da su har sai mun tambayi manzon Allah ya halatta mu ansa ko bai halatta mu ansa ba. Kaga bayan Allah ko komai suna mayar da shi ne zuwa ga manzon Allah. Menene Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce? Kuma wannan shi ake kira wara'u, shi ake kira tsantseni. Kar ka zama duk abin da ya zo ga bakinka za ka jefa shi ba tare da ka tantance halal ne ko haramun ba. Kaga su suka yi jingar kuma Allah ya karɓa, suka amshi dabbobin, suka ce amma kuma ba za mu karɓa ba mu yi amfani sai mun koma wurin manzon Allah mu ba shi labari ga yadda abin ya faru, shin ya halatta mu karɓi dabbobin ko bai halatta ba? To hakan ga sai suka je, falamma raja'u sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqala lahum sallallahu alaihi wasallam: khudhu minhum. Lokacin da suka koma sai suka je suka labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, cewa mun je wani ƙauye, mun nemi a saukar da mu a wannan ƙauyen, ba su saukar da mu, sun kiya. Mun koma gefen gari mun zauna, muna zaune sai mutanen garin suka zo suka ba mu labarin cewa sarkin garin wani ƙwaro ya cije shi. Suna tambaya daga cikin mu ko akwai mai tawada, muka ce eh, akwai mai tawada. Suka ce to ga abin da ke faruwa. Muka ce to lalle ba za mu musu tawada ba sai sun yi alƙawalin ba mu tukuici idan Allah ya warkar da wanda wannan ƙwaro ya ciza. Suka ce eh, lalle za su ba mu tukuici. Mun yi musu tawada kuma Allah ya karɓa, ya warkar da rashin lafiya. Ga ma abin da suka ba mu tukuici mun amso, amma mun ce sai mun zo wurinka, menene matsayin wannan aikin da muka yi? Sai manzo Allah ya ce khudhu minhum, ku karbo daga wurinsu, daidai ne wannan tukuicin, daidai ne, ku karbo shi. To shi ma mala ya kawo wannan hadisi saboda ya tabbatar mana karɓar tukuici akan wani aiki wannan ya halatta. An gane ko? Har ma manzo Allah ya ce wadribu li ma'akum bi sahamin, ina ma son ku yi ƙoƙari ku bani wani kaso a cikin wannan abin da kuka karɓo. Kun gane ko? Manzo Allah ya ce ku karɓo wannan tukuicin, in ma kun karɓo ku yi ƙoƙarin bani wani abu, wani kaso a cikin wannan tukuicin, ni ma in amfana. Abin da yake tabbatar da wannan sunna ce ta qaririya ko? Ba manzon Allah ya ba, amma kuma ya ayi a gabansa, an ba shi labari kuma ya tabbatar da aikin. Da hakan bai ba daidai ba ne, da manzon Allah zai ce a'a, kuma ya san musu abin su. An gane mahallin shari ko? To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A to an ce minti 2 suka rage ko? Al-mas'alatu thaniya al-ahkam al-muta'alliqatu biha. Wata mas'ala ta biyu, duk da yake ana cewa lokaci yayi, hukunce-hukunce masu alaƙa da wannan waton al'amari na bayanin tukuici akan wani aiki. Sai ma da ya ce wa ta'allaqu bil ji'alati al ahkam al atiya. Mala ya ce a wayannan hukunce-hukunce masu zuwa suna da alaƙa ne dukansu da wannan ainihin watan babi da ke bayani akan watan tukuici. Yushtaradu fil multazimi bil ju'li an yakuna sahih at-tasarruf. An sharɗanta a cikin abin da an ka lazimta ma wajen karɓar tukuici ya zamo wanda za ka yi wannan da shi ya zamo yana da waton ainihin sahihu tasarrufi, mutum ne wanda yana da inganci wajen a yi mu'amala da shi, ma'ana mutum ne baligi mai hankali, ba mahaukaci ba. Kar ka zo ka yi jinga da wanda yake mahaukaci ne ko wanda yake yaro ne. Irin wannan mu'amala ba a yin ta da yaro ko mahaukaci. Wannan shine sharadi. Wa fil amili an yakuna qadiran ala al amal, kuma wanda zaka ba tukuicin ya zama yana da iko akan yin wannan aikin da kake son shi. Kinan idan kana son ne ya dibo maka mota kada an ka saci, ya zama yana da alaka ko shi da iya wannan aikin da ka dora masa. An gane ko? Idan kana son ne ka yi jinga da shi ko ka bashi tukuici akan wani marashin lafiya da aka ne, kana son ya yi mata wada ko ya yi ma ruƙuya, kamar da bahaushe ke cewa ruƙiya, wanda shi ba a ce haka.
To in ma za a yi, zamanto wanda adda alaƙa da abin ne za ka yi. Bai yiwa kana da marashin lafiya wanda jinni ya kama, wani jahili wanda bai san aikin mai zo ya ci maka mai jinga da kai, za ka bani tukuicin kaza, kuma ba layin sa ne ba, aikin sa ne ba. A dole ya zamo mai iko ne akan abin da ya yi jinga a kai wanda za a ba shi tukuici in ya ƙare. An gane ko? Na biyu, an yakuna al'amalu mubahan, ya zama abin da za a yi jinga ko za a baka tukuici akan shi aiki ne wanda ya halatta. Idan aikin da bai halatta ne ba, tun farko kada ka amshi jinga akan shi, kada ka amshi tukuici akan shi. Sai ma ya bada misali: fala tasihhu ala muharramin ka gina'in aw sina'ati khamrin aw nahwihima. Ba a karɓar tukuici akan cewa za ka yi wani aiki na haramun. An gane ko? Sai ma ya bada misali, ce ka gina'in, kamar ka ce zan yi waƙa, zan yi kiɗi, a kiɗa min in yi waƙa, idan ni waƙa ta yi daɗi ne, rerewa ne ni ta yi daɗi, za a bani tukuici. To wannan ba layin da ya kamata a baka tukuici ne na halatti, haramun ne wannan aikin. An gane ko? Aw sina'ati khamrin, ko ka ce ai na iya giya, a bari zan yi giya mai daɗi, mai kyau, mai kaza, mai kaza, mai kaza, in na ƙare a bani tukuicin kaza. Ba a ainihin karɓar tukuici akan wannan aiki da aiki ne na haramun. An gane ko? Ko kuma ni abin nan na ƙware wajen magana da mata, don haka bari zan gyara maka ima kalwanci, in gyara maka, in na ƙare za ka bani tukuicin kaza. Wannan kalwanci haramun ne, ba a yin wannan karɓar tukuici akan wannan aiki na haramun, bal ma ba a aikata wannan aiki na haramun ne. Allah ya la'anci mai ma wannan aikin. Shine malai ce auna hawihi ma, ko kuma abin da ya kama da waɗannan abubuwa guda biyu da malai ambata. Allah yu'aqqata al'amalu bi waqtin muhaddadin. Idan za a bada tukuici akan irin wannan aiki, kada iyakance lokaci. An gane ko? Ka ce wanda ya ganin min mota ta a cikin kwana 2, to zan ba tukuicin kaza. Ba a cewa a cikin kwana 2, ba a iyakancewa, ba a sanya lokaci muhaddad wanda za a iyakancewa. Sai dai wanda duk ya ganin min mota ta, to na yi alƙawalin zan bashi 500,000 misali, ko zan bashi 200,000, ko zan bashi dai wani abin da ka ayyana akan wannan aikin da za a yi maka. Amma iyakan cewa ba yi. Falau qala man radda jamali ila nihayati al-asbu'i falahu dinarun lam yasih. Mala yace idan ka ce duk wanda ya mai san min raƙumi na zuwa ƙarshen wannan satin, an ɗauke min raƙumi, amma duk wanda ya mai kasan min raƙumin ƙarshen wannan lokacin, ƙarshen wannan satin, to mala yace wannan lam yasihu, bai inganta ba. Ba a wannan. Don me? Don ka ce ƙarshen wannan satin. Abu na ƙarshe, aqadun ja'izun. Ka sani shi irin wannan aiki na tukuici wani abin kullawa ne, wani kulli ne wanda ya halatta. In ka kulla shi kuma dole sai ka cika shi. Idan ka yi alƙawarin tukuici akan wani al'amari, to dole ne, wajibi ne ka bayar da shi. Ko kotu aka zo, alƙali zai tambaya, kai alƙawari za ka ba da wannan tukuici? Eh. To an ganin ma abin, an kawo ma abin, an aikata ma abin da kake so? Eh, an yi. To wajibi ne ka ba da wannan ainihin watan tukuicin da ka yi alƙawari. An gane ko? Halal ne, amma kuma in ka yi wajibi ne a cika shi. Haka yake kamar alwashi ko? Likullin min at-tarfaini fashuhuma fashuha. Kuma shi wannan kullin, kowanne daga cikin mutanen guda biyu, da wanda zai bada tukuici da wanda za a ba tukuici, kowane yana iya wato ainihin a walwale wannan kulli in an yi. Yana iya cewa ban yadda ba, shi wanda zai yi, ko kuma wanda zai ba tukuici ya ce a'a, na fasa, bana bani ba. Kuma in sun yi wannan ba su yi laifi ba. An gane ko? Sai dai da sharaɗi. Fa in fasaha ja'a ja'ilu, wanda zai bada tukuici in ya walwale wannan alƙawalin, falil amili Ujratul mathali, to ya tabbata ga mai aiki a bashi kwatankwacin jingar da ya aka da shi. Karka ce wanda duk ya ganin mota ta zan bashi 500,000. A lokacin da aka ga mota ka ce ka walwale, a'a, ko ka walwale wannan maganar, dole sai ka biya wannan alƙawarin da ka yi. Wa in fasaha al'amilu fala shay'a lahu. Idan shi mai aikin ya je ya dubi, ya dubi, ya dubi, bai samu ba, ya ce ka ni dai abin nan na baka aikin ka, ni ba zan na dai kai ƙarshe saboda ba abin nan ba, to shi kuma babu komai gare shi. Amma kai in ka walwale bayan an ga abin, to kuma dole ka ba da wannan abin da kai alƙawari. Amma in ka walwale kafin a ga abin, to kuma wannan babu laifi gare ka. To wannan, yan uwa, shi ake kira watan babe na tukuici ga wani aiki da aka ayyana ma wani zai. Wannan shari'a ta halatta a yi wannan, babu laifi, kamar da muka jiya a nassin Qur'ani da kuma nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu iko aiki.